Da kuma na juya ɓangaren mata na tambaye wata baiwar Allah ko ta taɓa soyayya alhalin tana da aure, ga abin da ta ce.
Kwarai kuwa, tabbas na taɓa soyayya alhalin ina da aure. To a gaskiya dai ni na fara neman sa, abin nufi ni na fara cewa ina ƙaunar sa. Gaskiya bai san ni matar aure bace ba, saboda ban zo masa da sigar da zai gane hakan ba. Hakan ya faru ne sakamakon akasin da aka samu. Wata rana na shirya zan je sunan ƙawata, sai na manta wayana a falo. To da na manta wayana a falo, shi kuma mai gidana a lokacin weekend ne, bai fita ba, a gida na bar shi. To shi ne a wannan dai lokacin sai aka samu akasi. To daga wannan lokacin sai ya gane cewa ina da aure. So yadda muka gudanar da soyayya tsakanina ne da shi shine, farkon haɗuwar mu ita ce ranar bikin ƙawata. Shi kuma na ɗaya daga cikin abokanan ango, amma irin masu surutun nan da tsokana. So a wannan lokacin sai yake cewa, "Gaskiya 'yan mata kin yi kyau sosai wallahi. Ki gode wa Allah fa saboda ya miki baiwa." Sai yake cewa wai ba da ban a ce ma ya san amaryar ba, tsabar kyan da ne wallahi ni zai ce wa amarya, saboda yadda ya ga ina ta walwali, ina ta sheƙi kamar wata tauraruwa. So gaskiya wa'innan kalaman nasa sun matuƙar burge ni, su ne suka ja ma zuciyata ta kamu da ƙaunarsa, saboda ban fiye samun wa'innan kalaman daga bakin mai gidana ba. A gaskiya shi wani irin mutum ne wanda bai ma fiye sakin fuska ba, bare kai tunanin samun wa'insu kalamai masu daɗi daga gare shi. So gani yake ko dan ya ɗan manyanta dan ya hakan kamar abin kunya ne a gare shi. So daga wannan lokacin sai na ji in ƙulla alaƙa da wannan saurayin. So sai muka yi musayan number, ya bani number shi, shi ma na bashi tawa. To daga wannan lokacin yake kira na a waya, kulawa ta yau ta gobe, ya bani labari mai daɗi, wata ran ya man tatsuniya. Wallahi duk ina cikin ɓacin rai ma idan ya kira ni zan kasance a cikin farin ciki, saboda na san dole zai sa ni a cikin farin ciki. Sosai soyayyarsa ta ƙawatar da ni, kuma ina jin daɗin kasancewa da shi. Ba mu taɓa samun saɓani ba, kuma tun wannan lokacin ba mu ƙara haɗuwa da shi ba har ya fuskanci cewa ni matar aure ce. A gaskiya da farko na yi tunanin akwai riba a cikinta. Daga baya kuma sai na ga kwata-kwata babu wata riba a cikinta, sai ma asara. Saboda na sha wahala a wajen gudanar da soyayya. Banda guje-guje da ɓoye-ɓoye da na dinga yi. Wata ma fa har banɗaki nake shiga na kullu na yi wayar. Ga fargaba da tunanin a koyaushe asiri na fa zai iya tonuwa.
Ashe tana da aure. Ashe tana da aure. Ashe tana da aure. Ashe tana da aure. Rayuwa mai kyau da daɗi, wata rayuwar sai dai du'a'i. A yau in ka ji daɗi, wataran sai dai ka ji guna'i. A yau in kai ba daidai ba, ƙarshe za ka gano bala'i. Soyayya tana da daɗi, wata soyayyar sai dai kara'i. A yau ne ni dai na fada soyayyar wata ya mai kyau. Zubinta yayi in ka ganta uwa da hali mai kyau. Yarinyar ta haɗu don ta shiga mini zuciya da kyau. Ina ta murna na samo masoyiya ta mai kyau. Na so ta sosai kafin na gane ashe tana da aure. Na ƙaunace ta kafin na gane ashe tana da aure. Eh, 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 ashe tana da aure. Oh na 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 na. Ashe farkon gani na da ita zan je gidan yata domin ziyara. Garin Bauchi, unguwar Wallaka, can zan je domin ziyara. A lokacin ina ta sauri in sami mota kan na makara. Bayan na sami mota na shiga na zauna sai na ankara. Kyakkyawar fuska na gano cikin motar nan tana dariya. Ta zauna kujerar baya, yarinyar kuma tana kwalliya. Ni kwa da hanzari na juya na kalle ta bana sanya. Bayan mun sauka ne ta ban lambar waya da adireshin ta. Na so ta sosai kafin na gane ashe tana da aure. Na ƙaunace ta kafin na gane ashe tana da aure. Eh, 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 ashe Taron ta kira ni ta ce maloba, har da ce mini wai yaushe zan zo gidansu in gaida baba. Na shirya na taho har da zuwa aran mashi roba roba. Ashe ashe tana da aure, take ƙoƙarin ɗoran jarfa. Abokina na haɗi da shi ɗan unguwar mai suna Halifa. Na bashi labarinta, yake gayan mijinta soja ne fa. Ko a waya ban kira ta ba, sai gashi sun fito za su unguwa. Na so ta sosai kafin na gane ashe tana da aure. Na ƙaunace ta kafin na gane ashe tana da aure. Eh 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 eh, ashe tana da aure. Oh na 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 na, ashe tana da aure.
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai.